Takhallafa yawm Badr wa lam ukhalif sunnata Umar. Kenan aka kace ya faɗa masa abubuwan da suka hana shi zuwa, amma ba kai tsaye ba. Me yasa ka daina zuwa majalisar Amirul Mu'minin? Kun san kuma tsaransa ne, shi ma candidate ne na khilafa. Abdurrahman bin Auf yana cikin goman da aka ware, aka amfani da wannan, kuma aka sa shi a lissafin ma khilafa. Me yasa ka daina zuwa? Ashe kuna ji sai na Abdurrahman mana wannan game da rashin zuwa Badar, kuma an bani kasona, wannan ya nuna naji saboda yar annaba nake jiya da nake aure. Game da sunnan Umar, to shine ta Umar yake cewa amma qauluhu inni lam atruk sunnata Umar, ciya da yake gayan bai saba sunnan Umaru ba, fa inni la udiquha wala huwa, na ni la shi ba mai iya yin ta. Fa ati fa hadisu bi zalika, tafi ba shi wannan amsar da na baka. To wannan jama'a isnadi ingantacce 12 ne suka rawaito ta. To na fahimu mimma taqaddama anna Abdurrahman ibn Auf, wannan asar da muka karanta sahihi, abin da ke tabbata mana ta Abdurrahman ibn Auf kad hajara Usman Ibn Affan, ya kaurace Usman dan Affan li asbabin mina mukhalafatu sunnata Umar. Daga ciki ya faɗi dalilan kauracewarsa saba wa sunnar Umar, Allah ya da su. Fa ma hiya sunnatu Umara hadhihi? To akwai buƙatar mu san sunnatu Umar, tunda da yanzu gashi ana tambayar me yasa baka zuwa. Duk da wannan tsohon dalili ne, akwai sabo, amma da ya kamata mu san shi tsohon wanda ya hana shi mai zuwa fadar. Da tikir bakon magana ce gun ku yau ta zina Umar bin Abdurrahman bin Auf a ƙarshen tafiya ya ƙauracewa fadar Amirul Mu'minin har rasuwarsa, har bayan rasuwarsa, domin ko jana'izarsa bai da an gaya mai yaji ba. Ya ayyana wani masa sallah. Mafi yawan su asharar mubasharuna nan duk da daddare aka dinga binne su dan kar Amirul Mu'minin tsaya kansu. Kuma me jawo? Na daga cikin mas'alar Qur'ani, mas'alar ƙona Qur'ani na daga ciki. To yanzu bari mu koma mu ga sunnatu Umar wadda shi Abdullahi Abdurrahman yake ishara gare ta. Ga hanyoyi na rututu, amma mu tafi kai tsaye zuwa matanin magana. Wa'ilu ya ce, qultu li Abdurrahman bin Auf, na tambayi Abdurrahman bin Auf, kaifa bay'atum Usman wa taraktum Aliyan? Ya kuka Usman mubaya kuka bar Ali? Don bisa ittifaqi sun san Ali gaba yake da shi. Kala ya ce, ma zambi faqad badatu bi Ali fa qultu lahu ubayi'uka ala kitabillahi wa sunnati rasulih wa sirati Abi Bakr wa Umar, a wani lafazin wa sunnatil khalifatayn al-madiyayn. Fa qala fi mastadatu, wa fi lafzin amma sunnatullahi wa rasulihi fa na'am, wa amma ghayruhuma ko ghayrihima fa fi mastadatu. Sai ke ba wa Abu Wa'il amsa ya ce, me laifi na? Laifin na Ali ne ai. Shar'i na ginda ya ƙi ɗauka. Shi ja bai zama halifa ba bayan Umar. Shi ne na ginda mai sharaɗi, zan bashi, zan rantsar da shi a matsayin halifan annabi, amma da sharaɗin zai tafi da hilafa akan sunnar Allah da manzon Allah da halifofin da suka gabace shi su biyu. Sai ya ce min e ya ji akan sunnar Allah da annabi, amma sunnar waninsu sai abin da zai iya. Ya ƙi karɓar sharaɗi. Sau da haka ya ce, faƙala Usmanu ana ya aba Muhammad. Usmanu kuma sai ya ce, to ni zan karɓi sharaɗin sunnar Allah da ma'aiki da halifofin da suka gabata, amma in wallaita ni hadha al-amr ubaika ala sunnati llahi wa rasuli wa sunnati al-madiyin qabli. Ina ma mubaya'a in zaka rantsar da ni a matsayin halifa, zan bi sunnar Allah da manzansa da halifofin da suka wuce gabana su biyu. Qala ha Usmanu salasan, ya maimaita ta sau uku. Fa baya Abdurrahman ce shikenan kai ne khalifa, ya masa mubaya. Sannan aka tashi rukuni rukuni, hilafa ta tabbata.
To na ɗauko muku asalin zancen. Shi sai na Umar idan la tabbata gare shi da aka mai wannan suka, ya tabbata ba zai rayu ba, ya ce to cikin shida a ɗau ɗaya. Ya ƙabalta wane da wane, wane da wane har shida. In uku suka tafi nan, uku suka tafi nan, ba a samu rinjaye ba, a dubi inda Abdurrahman yake a ɗauka. Haka ko samu hakan ta faru, sai zamana zaɓi ya kuma na Abdurrahman daidai da wasiyar Sayyidina Umar. Aka ce to kai ne yanzu mai ayyana khalifa bisa wasiyar khalifa marigayi. Sai ce to ga sharaɗin hilaf, yanzu dai kai Ali kai ne kan gaba, amma ga sharaɗinmu, sunna Allah da manzan Allah da halifofi biyu. Ya ce sunna Allah da manzan Allah halifofi biyu sai abin da zan iya. Sai na Usman ya ce to na yadda sunnar Allah da manzan Allah da halifofi biyu, ya maimaita sa uku, ya ce to shi ke aka mai baya zama khalifa. To kun ji sunnata Umar da an rantsar da shi tun asali kan zai bi sunnar Umar. To yanzu mun gano yana cikin sharaɗin rantsar da shi bin sunnar Umaru. Don haka yau yake tura mai cewa ya warware ahadin hilafa, wanda daga cikin sharaɗin ahadin hilafa sunnar Umar. To mecece sunnar Umar ɗin da ya saba? Akwai buƙatar mu sani. Allahumma amin. Fa Abdurrahman huna yu'arridu li Usman bi mukhalafati al-ittifaq alladhi hasala bainahuma qabla an yuwalliyahu ko an yuwalliya Usmana maqalid al-khilafa. Aiken da yake masa yana tuna masa ne shar'in da a kansa na bashi maqalid al-khilafa na rantsar da shi ya saba mu. Wal ma'rifatu maqsud Abdurrahman bi mukhalafati sunnati Umara fi kalami al-mutaqaddim naqra'u ma ja'a fi. To mu duba waɗannan maraji'ur rututututu ga sanan dan mu san me aka sabawa. Na farko ma samu qad zakaru bi asani da jiyad, sun tabbatar da asani tabbatattu ingatattu cewa azala Usmanu Sa'ad ibn Abi Waqqas as-sahabi al-jalil allazi wallahu Umaru al-Kufa. Sannan Umar ya naɗa Sa'ad ibn Abi Waqqas matsayin gwamnan Kufa. Sayyidina Usman ya masa ritaya, ya tsige shi. Wastabdalahu bil Walid ibn Uqba, ya maida Walid ibn Uqba matsayin da ya cire Sa'ad ibn Abi Waqqas. Walid ibn Uqba nan da muka yi bayani baya, dan haka ma ake bashi saƙo sai da yake cewa me yasa ka kaurace halifa, yace ga masa ban sauya sunna Umar ba. Shine tsige daga cikin sauya sunna Umar, tsige Sa'ad bin Abi Waqqas ɗayan mubasharai mutum 10 wanda tsaran Usman bin Affan ne, da mayar da Walid bin Uqba gurbin sa fasiki da shaidar Alqur'ani, kaninsa li ummi, da tsige wannan Najib min nujaba ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yana ishara ga faɗin Allah sura ta 6 Hujurat, ya lazina amanu jakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yau kuma fasiqun din ne ya zama wali min wulatil mu'minin. Da faɗin sa aya ta 18 suratul Sajda, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Da kuma abubuwan da suka biyo bayan naɗa Walid ibn Uqba khalifa ko gwamna a Kufa na makazi, waɗanda a komai aka yi da aure na faɗa muku barinsu da asani da bayani na irin kato ɓara da taɓarar da ya a Kufa, sai da ta kai ga tsige shi dole. Kufa suka yi tawaye saboda ta kai ga ba zai sallah ba sai a cikin giya a bugi, har ta kai ga ya zo idan da sallah ya kwara a mangiya. Kuma wa aka cire Sa'ad ibn Abi Waqqas aka nada shi. Yake cewa to ya masa ni ban canja sunna Umar wadda na rantsar da shi kai ba. Wannan na cikin abin da yake nuni da shi. Ga wasu maraji'ur rututu daga irin sunnonin Umar wanda yake nuni gare su. Tashhisuhu Abazarrin al-Gifariya muhtaqaran muhanan Min ash-Sham ila al-Madina. Sammaci da aka Abu Zar al-Ghifari da yanayi wanda bai dace da girmansa ba, akan ƙashin siddi ba zubuka, a ƙasƙance a wulakance, suna musa ma ƙarya suke an yi, ƙarya suke, ba wannan ne zancen mu ba, an yi. Duk wani tatsuniya da za ku ji su Ibn Hazmi wannan lissafin nan.